Tsokaci na na ƙarshe shine babatu da ake ta yi akan gyara da muka yi dangane da kamfen a Saudiya, neman ƙuri'a a Saudiya. Ba za mu gushe ba, ba kuma za mu fasa faɗa ba, Saudiya ba wajen neman ƙuri'a ba ne. Saudiya ba campaign ground ba ne. Abin da ya kai ka Saudiya aikin haji ne. Kuma nasihar da jan hankalin da muke yi shine ka ji tsoron Allah, ka buɗe zuciyarka, ka karɓi gaskiya. Ka ji tsoron Allah, ka buɗe zuciyarka. Ka yi kuskure kamfen da ka yi wa gwamnan garinku a Saudiya. Ka kuma sanar da gwamnanka cewa Saudiya ba a kamfen a Saudiya. Ya bari idan zai nemi ƙuri'arsa, in zai nemi mutanensa, ya bari idan ya dawo gida Najeriya ya zo ya nemi ƙuri'arsa a nan, ya zo ya yi kamfen ɗinsa a nan. Amma ba daidai ba ne wani gwamnan ma da ihrami a jikinsa yake neman ƙuri'a. Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuka wala jidala fil Hajj. Wannan aljidala fil Hajj zai saukar masa da ladansa mafi girma, saboda aljidala fil Hajj yana babin ma'asi fil Hajj, wanda zai sa mutum dole a bayan hajjinsa ba yanka zai yi ba, tuba zai yi. Da ihrami a jikinka kana kamfen akan jam'iyyarku a daidai lokacin da akwai wanda shi ba jam'iyyar naku yake so ba, kaga ka haifar da jidali da musanya kuma da ihrami a jikinka. Sannan shari'a ta hana wannan. Mu shine nasihan da muke so ku yi musu, ku gaya musu cewa kada Saudiya ta zama wajen neman ƙuri'a, kada Saudiya ta koma wajen neman magoya baya. A'a, an tafi Saudiya ne domin a je a yi aikin hajji, to a yi aikin hajjin a dawo. Ba laifi ba ne idan an sauka hajji camp a Najeriya, idan kun dawo an sauke mahajjata, kafin a sake kowa ya tafi garinsu, gwamna ya zo ya yi kamfen ɗinsa. Amma kowane gwamna saboda neman ƙuri'a na shekaran gaba, saboda political ambition, kowane mai neman takarar gwamna saboda neman ƙuri'ansa na shekaran gaba, saboda political ambition ɗinsa na 27, zai zo ya tara mahajjata ya yi jawabinsa na siyasa. Ba fa jawabin Allah ba, ba su ƙauraci Allah ba, ba su tsoraci Allah ba, su yi aikin haji almabrur ba. A'a, zai yi jawabinsa ne na maganan siyasarsu da jam'iyyarsu. Daga nan kuma sai ya ƙara wa mahajjata guziri ƙarƙashin wannan. Wara a zalika menene? Shigar da siyasa ne, neman ƙuri'a ne a bayan wannan. Mu faɗa wa kanmu gaskiya. Wannan ɗan takarar gwamna ya ce ya ƙara wa mahajjata riyal 2,000, kowa a bashi riyal 2,000. Wancan ya zo da gasa shi kuma ce ya ba da riyal 1,500. Wancan ya zo ya ce duk wani mahajjaci na bashi riyal 2,000, ya ƙara akan guzurinsa. Wannan ɗan majalisan shi kuma biyo zai ce ya ba da riyal 3,000 ma kowa ya ƙara akan guzurinsa. Saboda me? Daga nan kuma sai magana, ai mu dama a tafiyar mu da jam'iyyar mu taimakon talakawa muke yi, dama kuma muna bukatan wannan. Dan Allah, menene wannan? Wannan taimakon da take biyo baya da kamfen. Ka taimaki mutum domin ka nemi wani abu a wajensa na manfa'a na duniya, kuma ka makale da neman lahira a jikin wannan, ci da ceto ne. Al'aklu bi shafa'a ne. Ka taimake shi, ka ɓuya bayan maganan addinin, kuma kana neman wani abu na siyasarka. Political ambition ɗinka ba wanda ya hana ka kafa ta. Amma Saudiya ba wajen political baza, wato ani neman ƙuri'a ba ne ba. Mu nasihar mu kenan, kuma kiran mu kenan, abinda muke faɗa a gyara kenan. Kar ku buɗe wannan ƙofar wa gwamnoni, kar ku buɗe wannan ƙofar wa 'yan majalisu, kar ku buɗe wa kwamishinoni. Kowane kwamishina zai tafi Saudiya A lokacin ne zai yi ƙoƙarin nema wa kansa ƙuri'a, a lokacin zai yi ƙoƙarin kare jam'iyyarsa, a lokacin zai yi ƙoƙarin nema wa kansa mafita a wajen talakawarsa. A nan gida me yake yi? An zaɓe shi ya aikin me? Wannan riyal dubu dubun me yasa ba a raba su tun a nan ba sai da aka je can? Me yasa? Me yasa? Idan an raba a nan ba a ba da kyautan ba ne? Da ya kamata kowane gwamna na da dama. Ai akwai jawabi da kuke yi kafin su tafi. Akwai jawabi da ake yi kafin a tafi. Lokacin da ka tara wayannan mahajjata a gida Najeriya kafin jirgi ta tashi, ka yi jawabinka, ka yi musu jawabi, ka yi musu nasiha, banda sata, banda kaza, ka shigar da maganan jam'iyyanka da maganan siyasarka. Amma iyaka iyaka ka tafi Saudiya, ka je kana maganan jam'iyyarku, kana maganan siyasarku, kana maganan kamfen ɗinka. Idan an zo aka tara mutane, ka yi musu jawabinka na ƙarshe a matsayinka na shugaba akan maganan addini, tunda batun addini ya kai ku garin. Saudiya ba wajen neman ƙuri'a ba ne. Saudiya ba wajen neman ƙuri'a ba ne. Kai nasiha, kun yi aikin hajji, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya karɓi aikin hajjin ku. Allah ya maimaita mana na shekara mai zuwa, Allah ya maida kowa gidansa lafiya. Mu ma muna neman addu'a a wajen ku. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu ya sa mu gama mulkin mu lafiya. Magana ya ƙare. Amma ka dawo, mu dama haka jam'iyyar mu take, mu haka tafiyar mu take, muna nan kuma za mu ci gaba da baku dama, za mu ci gaba da kaza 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 kaza. Ka yi wannan barnan da ihrami a jikinka, ka yi wannan barnan ana nema maka ƙuri'a, kuma rubabbun malamai su zo su ɓoye bayanka domin kare abincinsu, domin kare kujeransu, domin kare kuɗin da za a ba su. Su zo suna cewa ana musu hasada. Maka hasada kan mene? In maka hasada kan mene? Me zai sa maka hasada? Kujeran aikin hajjin nan an bani, hanyar da ta zo ne ban aminta da ita ba, shi yasa ban je ba. Ta iya yiwa mahala sai da aka bani kafin aka baka. Na rantse da Allah. Yawa. Kuma nasiha ta da nake magana akan cewa wasu an ebi kuɗin al'umma an yi abin nan ɗinsu. A'a, na sani akwai kujeru da gwamnati take bayarwa ma wasu shugabanni ko ma wasu ma'aikatu akan su raba. Idan ta tabbata ka tafi a ƙarƙashin wannan hanyar da ka bi hanya ne da ya dace, baka cikin zargi. Amma ina magana a nan fa nace a jihar Bauchi, ko ka san akwai mutumin da ake tunanin zai tsaya siyasa, dan siyasa ne, ya raba kujeru kusan 180 kujerun aikin haji. A ina ya samu kuɗin? Ta ya aka yi raba wayannan kujerun? Da kuɗinsa ko da kuɗin al'umma? Wannan kuɗin miliyan 8 so 180 ƙananun kuɗi ne? Ƙananun kuɗi ne? A'a, ta hannun gwamnati ya samo, ba mu sani ba. A'a, kuɗinsa ne, sai Allah. To irin wannan tafiyar ita ce nace ni ban yarda da ita ba. Da ya kamata wannan kujeru guda 180 ɗin a juya kuɗinsu miliyan 8 ɗin nan so 180, a juya su, a nemi 'ya'yan talakawa, a gina kamfani, a saka jari a ciki, a ebi 'ya'yan talakawa ko mutum 20 ne sun samu aikin yi a wajen. Kai ko shaguna aka gina guda 20 aka saka jari na hatsi kawai ana sayarwa, aka ebo 'ya'yan talakawa, aka musu interview, aka ba su jari, aka sa mai lura da su a wajen, a sa manaja, a buɗe shago, a zuba jari na miliyan 200 a wajen, ko na miliyan 100, ko na miliyan 50, shaguna 20, jarin miliyan 50. Kowane shago yana da jari na miliyan 2 ko miliyan 10, ko kuma a sa kowane jari, ko kowane shago mana da jarin 500,000. Matasa nawa da aka daga a cikin garin nan? Wannan fa shine ni abin da nake nufi. Wannan fa shine manufar da muke ci a gyara shi. Ba a ta biya wa malamai kujerun aikin hajji suna tafiya wai suna musu addu'a a can ba. Wani fa'ida za mu samu? Shin idan ka mutu baka je aikin hajji ba, baka da hanyar zuwa, baka samu kuɗi ba, Allah zai tambaye ka akan wannan? Wa hajju baitullah liman istata ilayhi sabila ne, sai wanda ya samu ikon tafiya. Ni ba abin da nake kira zuwa ga kai kenan. Amma wallahi tallahi baka ajiye abin da zan maka hasara ba, wallahi baka da shi. Wallahi baka da shi. Wallahi baka da abin da zan maka hasada a kansa, wallahi baka da shi.
Shine ko na ilimi, ko na kuɗi, ko na dukiya, ko na shahara, wala baka da ko ɗaya wanda ni zan maka hasara a kansa. Ballantana alhamdulillah Allah ya rufa min asiri akan yin hasara ma wani mani. Duk abin da yake na wani ne, wallahi bai taɓa burge ni ba ne. Iya abin da Allah Maɗaukakin sarki ya mallaka min shi duk ƙarancinsa, to wannan da shi nake dogara. In dogara ga Allah, wannan ya ishe ni rayuwa. Ban kallafa wa kaina abin da zai zame min damuwa. Tun daga lokacin da na shiga saha na karantarwa, daga lokacin na ebi duk wata rayuwa ta jin daɗi, da rayuwa ta ƙarya, da rayuwa na son burge wani, wallahi na tattara su na zubar. Kawai na sa na shigo wani fage ne, irin fagen da annabawa suka rayu a kai. So duk wani jin daɗin rayuwar duniya ma ni bana sha'awarsa, kuma bana fatan ma hala ba maki in same shi. In na je lahira ko aljanna na huta a can. Amma wannan hanya ba hanyar hutu ba ne, ban taɓa ɗaukar ta hanyar hutu ba ne. Ban taɓa ɗaukar hanyar hutu ba wallahi. Ban taɓa ɗaukar hanya ce da za ta mun riga, ta mun gidan shiga, ta mun motan hawa ba. Wallahi ban taɓa sata a cikin lissafi na ba wannan. Hanya ce da na ɗauke ta na mu karantar, mu jira jarabawa ya zo. Allah ya tsaya mana akan jarabawan ya cire mu lafiya. Wannan shine abin da annabawa suka yi. So ku da kuka ɗauka za ta muku riga, za ta muku motan hawa, za ta kai ku haji, za ta muku gidan shiga, za ta saya muku matattakin da za ku auro. Ku je ku ɗauki wannan. Amma ba mu da kes da wannan. Amma akan me za mu zo maka hasada? Akan me? Wai akan me za mu ma hasada? Akan me za mu ma hasada? Saboda haka zo magiyar kan hanya ce. Gwamnoninmu, ku ji tsoron Allah. Ku tsaya ku fuskanci abin da muke faɗa da idon basira. Ku kalla da buɗaɗɗiyar zuciya. Kada a mai da Saudiya matattara na yin kamfen da tara ƙuri'a. Ba abin da ya kai ku Saudiya ba kenan. In za ku tafi, ku yi kamfen ɗinku a Hajj Camp. Ku yi kamfen ɗinku a Hajj Camp. Ku bari idan kun dawo ku yi kamfen ɗinku a nan. Amma idan an je Saudiya, ya zamo zallan abin da ya shafi aikin hajji za a karantar da mutane. Zallan abin da ya shafi aikin hajji za a karantar da mutane. Wannan shine kiran mu, shine nasiha mu zuwa ga gwamnoni da kuma rubabbun malamai. Allah ya shirye da mu gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Saboda haka nan dan dakata insha Allahu. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ƙara mana fahimta, fahimta wacce take ta ƙwarai, ya ɗaura mu akan daidai. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. اللهم جنبنا البدعة. اللهم ارزقنا باتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.